السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Asabar 8 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1446, wanda kuma ya kama 8 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatunmu a cikin wannan sura mai albarka. A fatan mu Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya buɗe zukatanmu, ya taimake mu, ya fahimtar da mu ma'anonin ayoyin da za mu karanta. Allah ka fahimtar da mu ma'anar ayoyin da za mu karanta. Allah ka bar mu ikon aiki da su. Allah ka sa zama hanyar tsira gare mu duniya da lahira. Allah shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك هو الفضل الكبير. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، إن الله غفور شكور.
بسم الله الرحمن الرحيم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا. Zaka ga azzalumai a ranar tashin kiyama mushfiqina suna cike da tsoro mimma kasabu, sakamakon da abin da suka aikata a duniya na munanan ayyukansu. Wa huwa waqi'un bihi, shin ya riga ya ɗauki gare su a ranar tashin kiyama, ma'ana sakamakonsa ya riga ya ɗauki gare su da makawa sun karɓa. Allazina amanu, waɗanda kuma suka yi imani wa amilu salihat, suka yi aiki na ƙwarai, fi rawdatil jannat, suna cikin wata rauda dausayi na gidan aljanna. Ya tabbata gare su a wannan rana. Lahum ma yasha'una inda rabbihim, suna da abin da suke so a wurin ubangijinsu. Yace wannan kalma tana min daɗi a zuciyata. So ne a wurin sararin Allah ya bayani aljanna sai ce lahum fiha ma yasha'una khalidina a wasu ayoyi, lahum fiha ma yasha'una khalidin, suna da abin da suke so a wurin ubangijinsu kuma khalidina dawama za su yi a ciki. Saboda ita inda aljanna ba a wannan rayuwar ta duniya ba wanda yake samu abin da yake so, sai dai ka samu ayyuka abin da ya samu. Ba wani mutum ƙwaya ɗaya da ƙasar da shi ya samu duk abin da yake so, ya samu dai abin da ya samu, abin da ya samu sai ya haƙuri ya saura. To ita aljanna duk abin da kake so akwai shi a wurin Ubangiji, kai ma ka tane shi. Zalika huwa al-fadlu al-kabir.
Samun duk abin da kake so a wurin Ubangijinka, to wannan rabo ne mai girma. Zalika alladhi yubashshiru Allahu ibadahu, wannan shine abin da Allah yake ma bayinsa bishara da shi. Yubashshiru amina bishara, daga bishara kenan, mufaqqalan wa quri'a mukaffifan bihi, ana karanta shi da shadda, ana karanta shi da shadda, ma'ana ana cewa yubashshiru wa zalika alladhi yubashshiru Allah ko yubashshiru Allah.
Na'am.
Shi ma'ana ana karanta shi shadda kuma ana cire masa an shadda. Zalika alladhi yubashshiru Allahu ibadahu, wannan shine abin da Allah yake ma bayinsa bishara da shi. Allazina amanu, wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai. Dole suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, to suna da fadil kabir.
Na'am.
Kuma ka ce musu la as'alukum alayhi ajran, ni ba na tambayan ku wani lada, ba na tambayan ku wani sakamako ko wani kuɗi akan wannan wa'azin da yake muku. Ai tablighin risala, a bisa isar da wannan manzancin da nake yi, ba na tambayan ku wani lada, ko na ce kuma kuɗi, ko na ɗora muku haraji, na ce kuma ga abin da zai biya. Illar mawaddata fil qurba, sai dai kawai ina cewa zumunta, sai dai kawai soyayya da nake so a gwada mu ta ainihin wato zumuntan mu. Istisna'u munqati, wannan istisna'u din munqati ne, ma'anarsa shine lakin as'alukum an tu'addu qarabati, sai dai ina roƙon ku ku bani haƙƙi na zumunci, allati hiya qarabatukum aidan, wanda kuma ita ce haƙƙin ku wato ainihin na zumunta gare ni. Fa inna lahu fi kulli baqarin min quraishin qaraba, saboda dukkan wani ɗa da ya fito daga cikin ciki, in dai Quraish ne, to annabi na da zumunci da shi. In dai Quraish ne, yana da zumunci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qila, an ce muttasil, wannan istisna'i din muttasil ne. In aka ce istisna'i muttasil ne, sai zama la as'alukum alaihi ajran, ba na tambayan ku, ba na roƙon ku wani kuɗi ko wani lada, illa haza, sai wannan kawai abin da nake roƙo, wa huwa an tu'addu ahla qarabati, shine ainihin ku ba wato ku ba da soyayya ta saboda albarkacin zumunci da ke tsakanin da ku. Wa laysa hadha fi haqiqati ajra, to kaga wannan kuma a haƙiƙa ai ba labari ne ko ba ga ba kawai dai na ce ka je ka gani ka samu wani zumunci, aka ga ban ce ka bani wani sakamako ko wani kuɗi ba, tunda kuma kana buƙatar hakan a wajena.
Gaskiya ne.
Bal huwa lutfun min Allah, bari wannan tausayawa ne daga Allah, li ummatihi, ga al'ummarsa, li anna qarabatahu qarabatahu, domin zumuntan manzon Allah shine zumuntan su, fa kanat silatuhum lazima, kuma sadar da ita gare su lazimi ne lahum, gare su. Wa hubbuhum sallallahu alaihi wa sallam, sun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa hubbu qarabatihi, da san makusanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wajibun ala kulli muslim, wajibi ne akan kowane musulmi. Fa qarabatuhu, to makusanta manzon Allah su ne bani Hashim alal akas, wato a keɓe, wa jami'u Quraish, sai kuma dukkan Qurayshawa, wal ansar, da kuma yan Madina, li'annahum akhwaluhu, domin su yan Madina ɗan uwansa ne ta dangin mamansa, wal arabu amma, sannan kuma da Larabawa gaba ɗaya, li'annahu arabi, domin shi balarabe ne ala sharɗin Islam, amma fa in balarabe ne musulmi. Wa kama yajibu ala kulli muslim, kamar yadda ya wajaba akan kowane musulmi an yuhibba akahu muslim, ya so dan uwansa musulmi, wa yuwalihi, kuma ya jibinci lamarinsa, ala alhaqqi, akan gaskiya, wa yansuruhu sirran wa jahara, kuma ya taimake shi a ɓoye da bayyane. Saboda haka ne fi hadisi a cikin hadisi as-sahih, hadisi ne ingantacce, manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku baya cika, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, har sai ya so ma dan uwansa abin da yake so ma kansa. Aw man yaqtarif hasanatan, duk wanda ya aikata aiki mai kyau, ay ta'atan, ya aikata aiki na da'a, shamilatu lil mawadda li ali Muhammad, wanda wannan aiki mai kyau din ta ƙunshi soyayya ga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su waye iyalan manzon Allah?
Matan shi.
Su waye Ahlul Bait na?
Matan shi, ƴaƴan shi, ƴan uwan shi, jikokin shi.
Haka ne? A'a. Yawa. Kullu azwajin nabi Wa zurriyatihi.
وكل مسلم ومسلمة هذا
To wa kullu muslimin wa muslima min ali Abbas wa ali Aqil wa ali Ja'far wa ali Ali. Da ya kace ne kullu azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam wa zurriyati wa ali Abbas wa ali Aqil wa ali Ja'far wa ali Ali radiyallahu anhu. Suka ce wa kullu muslimin wa muslimatin min bani Hashim. Ina fata an gane ta. Wa'annan su aka ce Ahlul Baiti. To ƙaunar su, soyayyar su a wurin musulmi wajibi ne, kamar yadda ya zama wajibi ya ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dole sai ka ƙaunaci iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka kuka ga a manhajin Ahlus sunna wal jama'a, yadda ya zama tilas ka ƙaunaci manzon Allah, haka ya zama tilas ka ƙaunaci iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka su Ahlus sunna wal jama'a suna da fahimtar cewa idan aka ce iyalan mutum, to za a fara lissafi daga kan matan shi. Ina fata an gane wannan a fahimtar Ahlus sunna wal jama'a, cewa idan aka ce iyalan mutum, za a fara lissafi daga matansa, ƴaƴansa. Ina fata an gane da kyau. Wanda ya kace ƴaƴa, sai kuma jikoki gaba ɗaya su shigo cikin waye? Ƴaƴa ne.
Ko jikokin ne gida uku, jikokin waje.
Da jikokin dole ne da duka ƴaƴa ne. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka Allah mana kuɗi sai ya shigar da mu. Amma lissafin yan Shi'a, to su suna cire iyalan mutum a cikin iyalan shi. Idan zai lissafa iyalan manzon Allah, sai su cire matan shi a ciki. Idan aka zo lissafin iyalan ka, sai aka cire matanka, lissafin ya fita? Lissafin ya fita? Iyalan ka za a lissafa, amma an cire matanka duka. Ina fata an gane. To shi yasa fahimtar Ahlus sunna wal jama'a ta ce fahimta mutawassita. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka wa man yaqtarif hasanatan, duk wanda ya aikata aiki mai kyau, nazid lahu fiha husna, Allah ce za mu ƙara masa da mai kyau a cikin aikinsa, daga da'ifiha za a ninninka masa ita. Inna Allah ghafurur lil dhunub, lalle Allah mai gafarar zunubai ne, shakurun lil qalil, ko shi Allah mai godiya ne ga dan kaɗan. Fa yudha'ifu, sai dinga ninninka mashi. Abu kaɗan za ka yi, sai Allah ya gode, ya dinga ninka ma, ya dinga ninka ma, ya dinga ninka ma. Ina fata an gane da kyau. To Allah madaukakin sarki ka ninninka mana. Sai Allah madaukakin sarki ya ce am yaqulu tara, ko suna cewa ya kirkiro, am yaqulu tara ala Allah kadiba, ko suna cewa ya kirkiro ƙarya ne ya jingina ma Allah. Wanda ce am din ma'anar ta bal ne, ma'ana bal a'aha yaqulu tara ala Allah kadiba, suna cewa annabi ya kirkiro ƙarya ne ya jingina wa Allah. Haka suke cewa. Binisbati alqur'ani ila Allah ta'ala, saboda ya danganta Qur'ani zuwa ga Allah madaukakin sarki. Saboda haka suke cewa ya kirkiro ƙarya jingina wa Allah. Fa inna shay Allah, to inda Allah ya so, yaktim ala qalbi, zai ɓalle zuciyanka, ay yaqbaru ala qalbi, wato zai rufe ta. Idan ka ce a farko shine a rufe ta yadda babu wani alheri da zai shiga cikin zuciya. To da Allah ya so da ya ɓalle zuciyanka, fa yansaqu alqur'ana, sai ya shafi alqur'ani a cikin zuciyar, wa yamhu Allahu al-batila, sai dai shi Allah madaukakin sarki yana shafe ƙarya ne, yana shafe ne Ƙarya, yana shafe ɓanna, wa yuhiqqal haqqa bi kalimatihi, yana tabbatar da gaskiya ne da kalmominsa.
Ƙarya.
Fa adamu qatu ala qalbi, rashin rufe zuciyarka da Allah bai rufe ta ba, wa timrar alquran yanzilu alayka, da kuma ci gaba da Qur'ani yayi yana sauka gare ka, bila khilafin, ba tare da saɓani ba, wala taghyirin, ba tare da wani canji ba, fi usulubi, a cikin usulubinsa, wala fi ma'anihi, sannan babu wani canji a cikin ma'anoninsa. Dalilin ala annahu ya'ti min Allah, dalilin ne daga cikin da ke cewa lalle Qur'ani yana zuwa ne daga wurin Allah. Nizamul Qur'an, tsarin da Alqur'ani yake sauka da shi, yukhalifu kalamun nabi sallallahu alaihi wasallam, ya saba wa ziri salar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan kana da hadisin da za ka karanta, zirin shi ɗaya ne da ayoyin Qur'ani, ma'ana salon zancen irin ɗaya ne da ayoyin Qur'ani.
In da zama karanta hadisi muka ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ba haka muka ce ba? To amma ko sai ce zalika alladhi yubashshiru Allahu ibadahu alladhina amanu wa 'amilus salihat. Sanin da ce iri ɗaya ne? Zirin magana iri ɗaya ne? Saboda haka saukan Qur'ani a ci gaba da sauka bisa tsarin shi, wanda wannan tsarin ya saba wa maganar manzon sallallahu alaihi wasallam uslubi, a wajen uslubinsa, wal matana da wurin tsarinsa, wal balaga da wajen balagarsa, wala yukalifuhu fil ma'ani, sai dai kuma bai saba ma alqur'ani ta wajen ma'anoni. Ibn sani, domin shi na biyu shine hadisan manzon Allah, bayanun lil awwal, shi bayanin na farko ne, wani na farko? Alqur'ani. Saboda haka shi qur'ani shi ne farko, shi kuma hadisan manzon Allah sallama shi ne na biyu, kuma shi bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisan manzon Allah ingantattu, su kuma bayanin alqur'ani ne. Shi yasa ina mamaki ƙwarai, duk da ke shirya kayan Allah ne, mutum zai ce maka shi zai shi dan Kala Kato ne, ba abin da ya dame shi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum yana faɗin wannan, kai ka san wannan mutumin Allah madaukakin sarki ya kashe basirarsa, kai ka san wannan mutumin Allah madaukakin sarki ya ɗaure kwakwalwarsa a turban halaka. Domin na farko ne, wa Allah sa kuma alƙur'ani, wa Allah sa kuma shi?
Manzon Allah.
To idan ka ce kai ba ruwanka da hadisan manzon Allah, to da ina so ka gaya min da wata riwaya za ka karanta Qur'ani. Faɗa min riwaya da za ka karanta Qur'ani ita. Na?
Inda malamin shekara.
Yadda malamin shekarar ta to shi malamin shi kuma da Qur'ani ne? Yadda malamin shi ya koyar shi aka ne karanta Qur'ani da wannan riwayar, to shi malamin shi amma riwayar Qur'ani ne? Duk riwayar da ka karanta, wannan riwayar in dai riwaya ce tabbatacciya, to mutawatira, annabi ne ya koya masa sabbai. Riwaya ce an wani, an wani, an wani, an wani, an wani, an wani, har ta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In ka ce wancan, wa ya ga maka da wancan Allah ka koyar Qur'ani?
Shi ne fa.
Wa ya ga maka Qur'ani? Na? Ai shi ne da manzon Allah ma. Wa ya ga maka da wancan Allah ka koyar Qur'ani?
Wai shi manzo Allah shi ne ƙatan?
Eh.
A wurin su?
Da shi ne.
Allah shi kare mu.
Na buƙatar shi ne kana rasulullah. Idan ka ce Hafsu ne na karanta Qur'ani da shi, to kai wa ya gaya maka da Hafsu Allah ya da Qur'ani? In ka ce Qarun ne, to kai wa ya gaya maka da Qarun Allah ya da Qur'ani? Ina ba ta gane da kyau. Duk riwayar da ka ɗauko kace da ita zaka karanta Qur'ani, kuma kace ba ruwanka da isa annabi, muna bin ka bashi da ya mana uban waye koya ma ita. Allahu akbar. Muna bin ka bashi. Wallahi baka isa ba wannan riwayar da hadisin manzon Allah take. Sannan da Allah ya saukar da Qur'ani, dama kai ne Allah ce kai mana bayanin Qur'ani, ko annabi ne Allah ce mana bayanin Qur'ani?
Ga wanda aka aiko da abu.
A ce bayani.
A ɗan saƙo shi ya fi cancanta.
Allah ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun.
litubayyana
Allah madaukakin sarki ce mu ne muka saukar maka da Alqur'ani, mu ne muka saukar maka da Alqur'ani, sannan kuma mun saukar maka da shi ne litubayyana lin-nasi, dan kai mutane bayanin ma nuzila ilayhim, abin da aka saukar musu. Kenan kai ne zaka yi wannan bayani ko annabi?
Manzon Allah.
Wa Allah ya ce haƙƙi shi ne mutane bayani.
Manzon Allah.
Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi. Saboda haka idan ka zo, wallahi ina ga jama'a, idan ka zo duk ayin da karanta ce ban ba, wa ya ga maka wannan ayar magana Allah ne? To kuma tukun.
Sai shi bai taɓa.
Wa ne ya ga maka wannan ayar da karanta magana Allah ne? Allah ya bata mala. Duk ayar da ka dawo karantu, ka ga min wanda ya ga maka magana Allah ne.
Kuma aka raka Allah, in ka zama wa'azi inda ka san tatsuniya, su kada suna kewayawa, suna ta zirga.
Ya alama yanzu Allah ya ba albarka.
Wallahi tallahi Allah abin ba sha'awa kwata kwata.
A ita ayan da ka yi mana ga ce ban ba, sai ka ga min waye ga maka wannan ayan maganar Allah ne tukun kafin ka ci gaba da ayan gaba.
Wa ya gaya maka cewa maganar Allah ce? Tunda da Allah ne ka yi ba ko? To abin da ka zo kana karantawa, ayar da kake takama ka dogara ita, wa ya gaya maka ita maganar Allah ne?
A dole ce annabi.
Eh, dole ce annabi. Ko a ina? A ina annabi ne?
Dole ce annabi ne, ce waye? Ita ne ce waye na mishi.
Allah shi ne da saboda haka ka'idar shi ne su hadisan manzon Allah ingantattu suke fassara alqur'ani. Saboda babu yadda za ka yi ka fassara qur'ani ingantaccen fassara kuma ba tare da hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba ka isa ba, ba zai ba, ba zai ba. Akwai ayar ma da sai ka kalle ta.
To shi ma tukuna su suna wankan yana ba.
To ai shi yasa saboda ba su da manhaji, saboda kowa da fassara Qur'ani da fahimtar shi
a cikin zan ma.
Kowa. Shi yasa wani yi Allah da irin namu, wasu ba sa irin namu, wasu su sallah suna irin namu a wasu wurare, wani kuma wasu ma sallah ba su ne san gaba. Eh, saboda ba kowa da kan bai sa gaba ba, kowa da fassara Qur'ani da fahimtar shi. To ni ma yanzu zan fassara da fahimta ta ce, to ni ma fahimta ko ta saba nasu.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane ke. To saboda haka wannan haƙiƙanin kuskure ne ɗan uwa, ka ji cewa lallai Allah madaukakin sarki ya saukar da Qur'ani kuma ya shar'anta wa manzon Allah yin bayanin ayoyin Qur'ani, kuma bayanin Qur'ani na cikin ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mun dace, Allah ka kare mu daga yin turban halaka. Su wanda suka tafi, muna roƙonka Allah ka dawo da su kan hanya, su fahimci kuskuren da suke kai su gyara. Shi ne wanda ke cewa in sani, domin shi ne biyu bayanin lil awwali, bayani na farko, bayanin na farko ne. Ma'ana shi hadisan su hadisan manzon Allah bayanin alqur'ani ne. Falau kana alqur'anu kalamu rasuli, kalamun rasuli, da a ce alqur'ani maganar manzon Allah ne min indihi a karan kansa, a ce alqur'ani maganar manzon Allah ne a karan kansa, wala yaktalifu usulubuhuma, to da tsarin su bai saba da hadisi ba. Kun gani wanda kake karanta hadisi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ya karanta zalika allazi yubashshiru Allahu ibadahu alladhina amanu
Tani.
wa amilus salihati.
Wari wari kenan.
Ina fata an gane ke ba salon zancen bai saba ba, tun da duk maganar mutum ɗaya ne. Ina fata an gane da kyau. Amma tun da Qur'ani maganar Allah ne, sai da misalin shi ya sha wannan misalin maganar manzon Allah. Wala balagatihi ma, sannan da ba a samu saɓani wajen balagan su ba. Wa dharbi fi kalimatihi a annabi sallallahu alaihi wasallam, duk lamirin da kaga ya zo a cikin maganar manzon Allah, to yana magana ne ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, ai min kalamihi, daga cikin maganarsa. Yu'rafu, ana ganewa, ana fahimtar cewa annal qur'anu haqqu, da wannan ake gane lalle alqur'ani gaskiya ne, lima zakarna, game da abin da muka ambata. Innahu ta'ala alimun bi dhati sudur, lalle Allah madaukakin sarki masanin abin da ke cikin zukata ne, bima fil qulubi, abin da ke cikin zukata. Fala yumkinu an yansiba ilayhi kadhibun, bai ne ya ajingi da ƙarya zuwa ga manzon Allah, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, zahirin, wato a bayyane. Mutum zai yi wa Allah ƙarya ya riƙa karantar da mutane, fa yutraku nasibu, kuma a bar wannan wanda yake danganta ƙaryar zuwa ga Allah, yastamirru ala halatihi, ya ci gaba da rayuwa akan halinsa da yake ciki, wala yuntaqamu minhu, ba tare da an kama shi ba. Ma annahu ta'ala qala, tare da Allah da sarki ya ga wa annabi, ya ce masa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da a ce ka ƙara wata magana a wani ɓangare na maganganun da muka saukar maka, ba ka ƙara wani abu ko mun gabanci shi, shine walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, Allah sun da akazna mu bi da mun kama shi da dama, ba mun kama shi da dama za mu kama shi. Sun malakatana minhum watin, sannan mu kace masa laka.
Wato alkarmaka Allah, kamun Allah dama, Allah shi kyauta. Ko kai ne da karɓar mutum da dama ba.
Ya gaji. To amma ka duba gani ba, Allah ce ma annabi da a ce ya ƙara wani abu a cikin maganar, ba kawai kirkiro shi na Allah ba, da kawai ya ƙara wani abu a cikin maganganun Allah ce daga Allah ne, Allah madaukakin sarki da la'akazna minhu, da sai mun kama shi da dama, sun malaqatana minkum watin, sannan mu katse masa laka, fama minkum min ahadin an hajiz, duk duniya wanda sai kama ko wanda sai ana mu kuma.
Shi ne laka alkarmaka Allah.
Lafiya to ya za mu yi ce muku da Hausa.
Yes, da ka san ta. Laka ya ce maka da Hausa.
Ita ce laka, ita ce in babu ita to jiki gaba ɗaya zai zama da
Ko a raba ta fito da karatu.
Ita laka wata jijiya ne wanda wannan jijiyar ita ne take ɗauke da ƙwaƙwalwa tun daga ƙwaƙwalwa har diddige. Idan an kaɗa ta labarin mutum, za a ga mutum da shi a kwance na magana tangare, amma mai ilimi ne mai ilimi ne ba, amma tangare zai magana, zai ci ya sha, amma mai ido wani irin ba. Kuma wannan Allah madaukakin sarki ya gaya mai Allah wannan. To yaya lafiyayyen ƙwaƙwalwa, lafiyayyen tunani ya yi tunanin cewa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi wa Allah ƙarya?
Ba zai yi ba.
Ina fata an gane kyau. Bayan Allah da kansa ya ba da shaida ba ya yi ba sai ya kama shi ko ga abin da zai masa.
Shi wannan abun nasu kwata-kwata ma a hankalce ma bai aiki, bai fara hankali. Saboda ai misali idan iya saukar da ruwa yana kaza yana kaza, amma duk sai sa mala'iku a wannan wuraren.
Ware kuwa.
Ina duk da ga amma duka an sa mala'iku, sai Qur'ani ne kawai sai ka ce ka ganta kawai.
Kawo kai
sun da ka zo kana karanta ta kai to ya san ta ina ya maka. Allah ne dinga yi ruwa yana faɗa wa jama'a wata ta ɗauka.
Ne ina ga mishi ne.
Yana ga
Tun da ai shi ya yi fasara Qur'ani.
Amma ni kuma da fahimta na fara da su sun yadda Qur'anin an saukar wa manzon Allah ne, to kuma shi ya faɗa, amma da tun maganar hadisai maganganun manzon Allah bayar da shi, amma
Abu da ya gaya musu an zo kai da manzon Allah.
Sai na san.
Ba haka ba. Wane ya ba su labarin an so kuma da manzon Allah kuma?
Manzon Allah, manzon Allah.
Eh, Allah. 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 Ha, saboda ku gane gani, ku gane fa, duk mutumin da yake wani ra'ayin fa, kana da ra'ayin ya karanta ayin ka ce ka yi da ayin ba, sai ya gaya maka ya aka yi wannan ayatul ba Qur'ani.
Kabiru.
Na ba ta Allah wani ya gaya mishi wannan ayar da ya karanta ayar Qur'ani Tukuna sannan a ci gaba da ayan gaba.
Hotuna.
Ba labari ba gaskiya.
Idan ya ba da labari ga wanda aka ce na ayar Qur'ani, to yanzu a za a yi fasara, wane ya gaya mishi ana buƙatar fasarar shi, ko shi ne Allah sai fasara? Allah ya kare mu da tafarkin bata.
Amma shi ba wannan farin kayan fa wurin je garin mun zo muka aikin famfo masallacin muka mun mun ta na ɗan yin shi masara ko wani ko masara da gida ne da cikin masallacin yana ana kira da ɓangare
Ba su makabarta ba.
Na gurin makabarta kuma an ce wani suke mutu suna cewa ya tafiya ne sai aka ƙarƙashin katangar ɗakin tafiya, kuma wallahi duk ya ɗan shekara 15 ba ta samu da Qur'ani wallahi.
A wannan fa nan fa ko
Kuma da tsero in ba aiki ba gini ba gini ko ginin ƙasa ne mai ja to da fara kara ji aiki wallahi ba ka fi duk amma dole zai dai wannan ka ce ka gani ne ai aiki na ƙasar ta har da ya barka ba ka samu ta ne.
To
Ai da ka sanin ma ai da ka sai ba ka ba lokacin garin ma akwai ƙarfi cikin biyu da wata suna akan gidan.
Allah ya kyauta.
Amin.
Mun je garuruwa guda uku cikin garuruwan su, kuma tattauna da su. Saboda haka amma maganar haɗin Qur'ani zero ne, ba gaskiya ba ne. Wallahi ba gaskiya ba ne. Wallahi ba gaskiya ba ne. Wallahi tallahi ma da da cikin su ba su da yawa. Shi ne wannan gaskiyar mu na fata an gane da kyau. Shi yasa lokacin da za mu shiga sai da aka tace tawagar mafi yawan mutanen da suka tafi ma da ta Qur'ani, da aka ittifaqi muka yi komai da la'ayi da Qur'ani.
Wato an yi shiri ne in ma hakan ne a auren su to wannan ma an shirya.
Ina fata an gane da kyau. Saboda haka boge ne kawai. Sannan ai idan kana da shi za ka gane manoma duniya ne na ƙarfi, ba manoma ilimin addini ba ne ba.
Akwai aikin gona.
Sannan komai ya ga fari suke amfani da shi. To wa ya gaya musu? A ina aka ce farin kayan mutum zai sa?
Ai su.
Saboda haka gaba ɗaya mutum ya takura kanshi, ya hana kanshi sakat, saboda ya sa igiyar halaka, ya sa igiyar halaka a wuyan shi, ya shaƙi kanshi. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Mun je mun wajen tattaunawa da su, sun yi ta farin ciki suna cewa su ba wanda taɓa kawo musu ziyara irin wannan sun. Saboda haka suna buƙatar na Allah mu rinka zuwa muna gaisar su akai akai. So kuma Allah ya taimake mu, Da muka je da sauran abokan tafiya, kusan duk abin da aka zo tattaunawa ba wanda ke zan hadisi, tunda ba sai da shi ba. Za ka yi mutum hukunci ga abin da ya yi da shi. Saboda haka kuma Allah madaukakin sarki ya sa Qur'anin nan dai, to alhamdulillah, Allah ya sa mu dace. ولو تقول عليها بعض الأقاويل لأخذنا منه ثم لقطعنا منهم الله فما منكم من أحد عنه حاجزين. ثم أخبر تعالى أنه من لطفه، sannan Allah ya ba da labari cewa yana daga cikin tausayi na Allah bi ibadihi ga bayinsa, la yasuddu babat tauba. Allah madaukakin sarki baya toshe ƙofar tuba. Duk irin laifin da kai, idan ka gano kuskurenka, to sai ka zo ka tuba ka gyara. Allah madaukakin sarki bai toshe ƙofar tuba ba. Ina fata an gane da kyau. Fa qala, sai Allah madaukakin sarki ce:
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد.
Na Ubangiji ya ce wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi. Allah shine yake karɓan tuba daga bayinsa. Min daga gare su, wa yafu an sayyi'ati, sai ya yafe musu ƙananan laifukansu. Almatamu anha, wanda duk ya tuba daga gare ta. Wa ya alamu ma yafa ma ta faru, sannan Allah madaukakin sarki yana sanin abin da kuke aikatawa. Bitta'i uqri bil wa'i, ana cewa wa ya alamu ma tafalu ko ya alamu ma yafalu. In ka karanta shi ya alamu ma tafalu, Allah yana sanin abin da kuke aikatawa a duk inda kuke, Allah na sanin da shi. Wa ya alamu ma yafalu, Allah yana sanin abin da su maƙiya Allah suke aikatawa. Qala ulama, malamai suka ce at-tawbatu wajibatu, tuba wajibi ne, tuba wajibi ne min kulli dhanbi, daga kowane irin laifi. Fa in kanat al-masiya bayna al-abdi wa bayna Allah ta'ala, idan saƙon ya kasance tsakanin bawa ne da Allah ta'ala, tsakanin da ubangijinsa ne, la ta ta'allaqu bi haqqi adami, ba ta da alaƙa da haƙƙin ɗan adam. Zunubi ne bawa yake, amma tsakanin shi da Allah ne, ba ta da alaƙa da haƙƙin ɗan adam. Falaha salasatu shuruɗin, to tana da sharuɗa guda uku. Tana da sharuɗa nawa? Guda uku. Ahaduha, na farkon su, an yaqla anil masiya, shine mutum ya bar sabon, mutum ya bar sabon. Wa Thani, na biyu, an yandama ala fi'liha, yayi kuma nadama akan aikata ta, ma'ana da na sani ba ban aikata ba, shine nadama. Me ma sa zo ƙwaƙwalwa kenan wannan irin aiki, mutum ya nadama. Wa thalith, na uku, an yazma ala Allah ya uda ilayhi abadan, yayi niyya, yayi azama, ma'ana al'azmu shine quwwatul him, yayi niyya kwakwara cewa ba zai sake aikata wannan zunubi ba har abada. Fa in hasalat hadhihi shurut, idan tuba ta cika waɗannan sharuɗan, sahhat at-tawbatu, tuba ta inganta. Wa in faqada wa in fuqida ahadu thalatha, idan aka rasa ɗaya a cikin waɗannan sharuɗan guda uku, lam tasih tawbatuhu, to tubarsa bata inganta ba, tuba bata inganta ba. Wa in kanat al-masiya tata'allaqu bi haqqi adami, idan kuma saban nan ya kasance tana da alaƙa da haƙƙin ɗan adam, fa shuruɗuha arba'atu arba'a, sharuɗan ta zama huɗu, sharuɗan ta zama huɗu. Hadhihi salasa, akwai yawancin guda uku na farko. Wa shartu rabi, shi sharuɗin na huɗu, an yabra'a min haqqi sahibihi, shine mutum ya kuɓutar da haƙƙin ɗan uwansa, wannan haƙƙin na ɗan adam da ke kanka ka bashi kayan shi.
Haƙi.
Sahibi, haƙƙin ɗan uwansa, abokinsa. Ina fata an gane da kyau. Ya tabbatar ya kuɓutar da wannan haƙƙi na abokinsa.
Sahibu ne.
To sahiba, to zama ya kuɓutar da haƙƙin wato abokinsa, ba na dai wanda yake da wanda yake da wannan haƙƙi nashi a kansa. Fa hadhihi shurut at-tauba, fa hadhihi shurut at-tauba, wannan su ne sharuɗan tuba. Wa qila, wasu malamai suka ce at-tawbatu, abin da ake ce ma tuba, al-intiqalu min al-ahwal al-mazmuma, shine ciruwa Muka ce tashi daga halaye na zargi, daga halaye na zargi ila al-ahwali mahmuda, zuwa ga halaye abin yabo, zuwa ga halaye abin yabo, ma'ana zuwa ga halaye masu kyau kenan ko. Wa minha, daga cikin su addu'a li talabi tauba, akwai yin addu'a don neman tuba. Rawal Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul wallahi na rantsi da Allah in zuwa irin Allah inni la astaghfirullah, lalle ni ina neman gafaran Allah, wa atubu ilayhi, kuma ina tuba zuwa gare shi kullum yawmi, a cikin yini aksara min 70 marra, fiye da su 70. Idan manzo Allah sallama zai yi istighfari a wuni sama da so 70, ya ne da kai?
500 ya kamata mu.
To warawa Muslim, Imam Muslim ya rawaito an al-Aghar bin Yasar al-Mazini qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ce manzo Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah, fa inni atubu ila Allah, lalle ni ina tuba zuwa ga Allah fi yawmi, a cikin yini ne a tamarra so 100, ina tuba karo 100 a wuni. Manzo Allah ba da kai kuma sanar kake tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah kai kana tuba kana neman gafara a wuni sau nawa?
A karan Allah bayan da ake yi bayan sallan farilla.
To ai tare a wannan da wani Uku uku sau uku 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 sau biyar.
Uku uku nan da ake.
Baya 15.
To sai 15 shi ne 100 ko shi ne sama da 70 ne. Ina wata ne kai kana yi sau nawa?
Ko 15.
To wane sai shi wa uku ake bayan sallar farilla?
A'a, ba wannan ba.
To.
Misali bayan ya gama waɗannan waɗanda
Wannan kawai ya saba ka ya lalata maka shi ne.
Yawa kawai yana yi misali.
Kawai ya je ya ce ba sai ya ƙirga ba, shi Allah ya ƙirga mu. In ka tashi ƙirga sun ce ka rinka ƙirga laifin ka ne. Shi ka wani istighfari ka ci ba iya ka Allah bai lissafa ma, amma zunubi ya ka rinka ƙirga kayanka na yi ɗaya. In ka sake ya zuwa ka sake ƙirga biyu.
Ya ba da zai shi.
Eh?
Ya ba da zai shi malam.
Ba ka iya zunubi ba ka iya ƙirga istighfari? Eh? Ka ƙirga har ka ƙirga talatin annabi, ƙirga zunubi ne ba gare ka? Allah ya sa mu dace.
Amin.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wani hadisi yake cewa man lazima al-istighfara, duk wanda ya dimanci ya lizimci istighfari, ja'ala Allahu lahu fi kulli dhiqin makhraja, duk irin kuncin da yake ciki sai Allah ba shi mafita.
Makaraja.
Na ba ku fi sabilillah. Ko ka ce baka ce Allah saka
Allah ya saka kai.
Ina ba ta gane da ki. Duk wanda ya lazimci istighfari duk irin kuncin da yake ciki, na rantse muku da Allah sai Allah ba shi mafita. Billahi la ilaha illa huwa.
Akramaka Allah. Istighfarin astaghfirullah astaghfirullah ko astaghfirullah wa atubu ilayk, wanne ne ake fi so a yi?
Dan mu ta.
Astaghfirullah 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 wa atubu ilayk.
Wa atubu alayhi.
Wa atubu ilayhi.
Ai.
Wa atubu ilayhi.
Ai to.
Wanne ya sa guda wanne aka so a yi?
Za mu karanta lafazin insha Allah.
Na'am.
Man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu fi kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja. Duk irin bakin cikin da mutum yake ciki sai Allah ya canja wannan bakin ciki ya kuma farin ciki. Ba arziki kuke so ba? Allah ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kuma Allah zai azurta mutum ta inda bai tsammani ba. Ko ina kuma arziki ya rinka haɗe maka. Wallahi. Wallahi ko ina Allah zai haɗe maka da ta inda ka sani da ta inda baka sani ba. Na ba ta an gane da kyau. Wallahi sai ka samu sauƙin rayuwa. Ko shakka babu sai ka samu sauƙin rayuwa. Sai ka istighfar tastati an taqula astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Ma'anan shi shine ina neman gafaran Allah, ina neman gafaran Allah. Ma'anan gafara. A ba haka ba, ba haka wani kadai.
A'a. Eh? A'a. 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 Barakallahu fi.
Ana bari kowa ba.
Wannan ba wani shi ne ba Allah na so ka koyi. Idan ka koyi kuma ka yafi abu ne kake buƙatar. Ina ba da mai da kyau. Allah laifi na riga na yi, amma ina roƙonka Allah ka ɓoye shi.
Na'am.
Idan ka ɓoye kuma daga baya ka yafi shi.
Kai, gaskiya an samu asiri.
Ina fata gane da kyau. Shi ne ma'ana astaghfirullah. Ko ka ce astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ko kuma ka ce rabbi ghfirli wa tub alayya, rabbi ghfirli wa tub alayya, rabbi ghfirli wa tub alayya. Ko ka ce astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi.
Wannan ta ɗan mana an
Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi.
Na'am.
Ko kuma kai sai da istighfar, sai da istighfar. Shi kuma Allah sallama ya ce duk wanda ya karanta shi da safe yana mai imani, yana mai sakankanci, yana mai yaƙini da ma'anan kalmomin da yake faɗa, idan ya wuce a wannan yinin ba abin da Allah zai masa sakamakon da yake aljanna. Da kuma zai karanta shi da daddare sai ya mutu kafin wayewar gari, babu abin da Allah zai masa sakamakon sai aljanna. Shi wannan shi wani sai Allah yawa. Allah ya sa mu dace. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma istata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Shi ne sai musiba. Duk wanda ya yi shi da yamma in ya mutu kafin wayewar gari ɗan aljanna ne. In ya yi da safe ya mutu a wannan yin ɗan aljanna ne. Ni ba kullu sai da zamana yamma. Wallahi ko ba? Eh?
Insha Allah ana iya
Kaga in da na sa aljanna da gaske kaga sai an neme ta kenan ko? Fa lidhalika falyatana faslimu la tusul misli hadha
فليعمل العاملون.
Misli hadha فليعمل Amilun.
فليعمل العاملون.
Saboda wannan aljannan da irin tanajin da Allah ya cikin ta, masu aiki su ta aiki ka ai kan da rige wajen neman ta. Allah ka mana arzikin shiga aljannan firdaus. Alaikum salam.
Kenan aka wa kalla, idan mutum kuma ya kasance yana wani zunubi wanda ya san ƙarar Allah ya haramta, kuma sai yana yin istighfar kuma yana ci gaba da laifin, to ya al'amarin yake?
A ai da yake ai yanka sharuɗan tuba, kuma aka ce idan ka rasa ɗaya to mu zanganta ba. Ni bi wannan gani na fata gani ke idan kai wancan ka cika wancan sharuɗan, to ai kuma akwai ƙana mara baka san da wanda ka sani da wanda baka sani ba. To su wannan istighfarin da kake yi kana neman Allah madaukakin sarki ya yafe shi ne. Allah ya sa mu dace. Saboda haka bai kamata mutum yana istighfari ko yana ci gaba da aikata laifin da gangar ba. Na daga cikin siffan mutanen kirki ya aljanna, Allah ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم سيتني ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم سيتني ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا. شيء هاي شيء لك ولم يصروا على ما فعلوا باسا dogewa akan abin da suka aikata ne laifi da hun ya alamu alhali suna sani. Ina fata an gane da kyau. Allah ke nuna arzikin tuba kafin mutuwa. Saboda haka Allah madaukakin sarki shine ke karɓar tuba, wanda zai kawai ta wata an ibadi, shine ke karɓar tuba game da ainihin bayinsa. Wa yafu an sayyi'ati, yana yafa ƙananan laifuka, wa Ya'lamu ma yaf'alun. To, faɗin wa yafu ani sayyi'at, yana yafi ƙara laifi. Su wannan ne bai sa ciki ba, su ba ya yafi wasan ba. To amma ce wa yafu ani sayyi'at, yana yafa ƙanana. To su ƙanana shin ko an tuba ko ba tuba ba? Ban ji ba. Kun ko jin samun da su dai manyan zunubai ƙaunan wahidan sai an tuba. To su ƙananan fa su ma sai an tuba fa ba tuba da lafiya.
Amma in ba ku tuba da wannan ba kuma
Gaskiya ne. Kun gama na ku? Kun gama na ku fahimta? Ai wato in dai fito akan manyan. Ai ƙanan kuma fito wani abin kun sha Allah. Kana da hujja? Eh, kana da hujja? Ai in kai sai muka bayara.
Allahu akbar. Gaskiya ne, Allah ce in tajtanibu kaba'ira, idan kuka nisanci manyan manyan laifukan, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku ƙanana. Ina ba ta an gane kyau. Yayin da kun Umar kalan karima, sannan za mu shigar da kuma shiga mai girma, ita ce aljanna. Allah ka shigar da mu kalan karima.
Amin.
To ya kake ganin ina ce mutum yana ya tuno daga manya kuma ya isa bari akan ƙanana?
A lafiya ne.
Na'am.
Sai ma ladan kuma.
Ko shirka da kake gani, ai akwai babba akwai karama ko? To ita karaman shirka ita ma sai an tuba ko ita ma sai an tuba? Allah ya ji. Karaman shirka. Na? Amma ka sani ta wuce gaba yana.
Ta wuce bai. Kawai ma ta tuba za a
An gane da mu?
Akama Allah. Ita ma ƙaramin shirkan ai kala biyu ne.
To, ina jin ka.
Wato malaman tauhidi sun ce faɗin cewa da na sani ita ma shirka ce ƙarama. Kalmar da na sani, da na san za ta ɓata maka da wannan magana da ban faɗa maka ba. To ai ya za a yi kalmar da na sani ta faɗa ta yi duka ba'ira kuma girma? Ba ka tana cikin shirka ƙarama, amma kuma tana ƙaraman aka rawa kalla.
To ina jin ka, ya kace ka kasu kashi wurin karama. Sai ka gani ɗaya ko.
Allah.
Ko ba
Na gani ka ɗaya.
Allah ce da haka nan da ka hujja. Dole ne an kai ka ka wani yin kama. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Saboda haka ashirku a'zam, ashirku asghar akbar min al-kaba'ir.
Na'am.
La shak. Saboda haka ita babban shirka, karaman shirka, shi ya saka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a kuma ya ce ku rinka yin ta. Eh, babban shirka sai an tawo ko? To karaman ma ka rinka cewa Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. An ga wannan addu'a ba. Ya Allah, rabe ina neman tsarin ka in maka shirka da gangar ina sane. Allah ka kare. Da gangar Allah in maka shirka, Allah ba zai yi haka. Wa astaghfiruka lima la a'lam. Allah, abin da wani ban sani ba, Allah ka fita. Allah, in na yi maka wani shirka a ɓoye ban sani ba, Allah ya gafarta mu. To ita wannan ita kuma tana kankar shirka tsawa. Ina fata an gane da kyau. Allah ya sa mu dace. Saraka jiya da za a yi zai a riƙe ƙoƙarin tuba. Idan kuma wacce sun tauba, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqati wa anna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce shi Allah shi ne yake karɓan tuba daga bayinsa. Huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqati, kuma shi ne yake karɓan sadakoki. Kuma ku san wa anna Allaha huwa at-tawwab, Allah shi ne karɓan tuba ne. Sai ka taɓa tunanin akwai wani laifi da kai wa Allah wanda zaka tuba Allah ba zai yafe maka ba, wani laifi babu shi. Duk girman laifi in dai Allah ka yi wa Ubangiji sarkin tausayi, Ubangiji sarkin rahama ne. Ka je ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu, Sunanta sallar tuba. Ina fata an gane da kyau. Ka tsantsanta tubanka tsakaninka da Allah, ka yi wa Allah alƙawarin ba ka saki. Saboda Allah zai yafe maka wannan laifin naka na baya, sai a gyara gaba. Kuma a yi maka arzikin tuba kafin mutuwa, wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce, saboda Allah madaukakin sarki shine tawwab, mai karɓar tuba, kuma shine arrahim. Allah ka nuna rahmar tuban mu. Wa yastajibu alladhina amanu wa amilus salihati, wa yastajibu alladhina amanu wa amilus salihati wa yaziduhum min fadlihi. Allah madaukakin sarki yana karɓa ga masu imani, yana karɓa ma masu imani ko suka aiki da ƙwarai, yujibuhum, yana ansa musu ila ma yas'aluna, zuwa ga abin da suke roƙa. Ashe ga hatta addu'a, idan kun lura da ma'anar wannan aya, na daga cikin sharaɗin karɓar ta imani da aiki na gari. Wa yastajibu alladhina amanu wa amilus salihat. Allah madaukakin sarki yana karɓawa waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, yana ansa musu abin da suka roƙa. Sai ya danganta, ko dai abin da ka roƙa a baka shi a nan duniya kamar da ka roƙa, ko kuma a kankare ma wani ɓangare na zurbanka da shi. Ko da ka kai kana da kuma baka kuɗi ne, Allah ya baka kuɗi ba ƙaramin guntu ba. Allahu akbar, Allah ya shi ko Allah ya saka ita indai Allah ba su a sa ka ko ne kuɗi wuta ba ta. To wallahi
A
to sai Allah ya kankare ma zurbanka da wannan addu'a. Ta yi amfani da ba. Allah ya kawo da hawa. Ko kuma na uku, ba zunubi da wannan addu'a na ta kankarewa, sai Allah ya ɗaga darajar ka da wannan addu'a gidan aljanna.
Allah.
Addu'a ta yi amfani da ta ba. To shi yasa duk halin da ake ciki musulmi ba a yi wasa da addu'a. Addu'an nan kar ka sa ran dole dole abin da kai ka shine a tsaye, a'a, shi Allah shine masanin ka. Ba ga yanda wannan karamar Allah ba za su kuɗi.
Ah.
Allah ba su yi.
Allah.
Allah na ga,
Amma
na ga wannan magana. Idan ka mutum da kayan shi da ko zaka sosai, kuma yana gaba gaba ya aikin alkhairi, cewa wannan Allah ya shi da yawa.
Gaskiya. Ya gaskiya kenan.
Ina fata an gane. Saboda galibi amma da farko da suka yi kuɗi canza kuɗi. To an canza kuɗi ma balle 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 da shi. Ina fata an gane da kyau. Sai aka ke abu, sai saki abu kuma sai kawo abokan arziki.
Abokan arziki kuma.
Ewa, ya saki abokan shekaru abokan arziki.
Abokan kuɗi.
Yawa, da kuma ka musu su abokan ka ne a arzikin ne. Sai da kai wani ko da tafiya ba za su tafi.
Ba arziki.
Ba su ba arziki ba, su abokan ka ne.
Gaskiya ne.
Su ne mai gawo su dama da mai kuma. To wanda ya saki abokan shi na asali, Allah ya shirye da saboda haka Allah ce wa yastajibu alladhina amanu wa amilus salihat. Allah na karɓa ma waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai abin da suka roƙa. Bayan ma haka wa yazidu min fadlihi, Allah na ƙara musu daga farman shi. Kaga bayan ba abin da suka roƙa, to sai Allah ya ƙara musu har abin da suka roƙa yake. Shi ne ma'anar yazidu, Allah zai ƙara musu har ma abin da su roƙa ba. Wa Allah yake wanda gata Masu imani.
Na imani.
Yanzu ba sa imani ba.
To.
Yanzu ga addu'a ba ta ba ko da ba. Ya tun da ayan da ne sai in karɓar addu'a shine imani da ake roƙo. To wanda bai yi imani ba balle ake roƙo ya ba labarin ya addu'a. Allah ya sa mu dace. Saboda haka idan ya da kyakkyawan zuciya in yi addu'a Allah na iya karɓar ta in ya so, amma fa a nan duniya kaɗai. Ba abin da ake duniya a rayuwa ta duba. Na duka kai ce a rayuwa. Ina ba ban gane ke.
Akan Allah. Kenan ana gina masallaci kusa da shagon wani inyamuri ko wani abu ya ba da gudunmawar ginin masallaci ko islamiyya ko ya ba da gudunmawar ko na gidauniya.
Ce da misali ne duk suna
Duk wannan.
Ai wannan idan Allah ya ɗaukakin sarki ya so yana so su ba rahama, to sai Allah ya ƙara musu dukiya.
Su ma idan sun jira na ya su nemi abin da suka yi sun su gaba kuma.
Sun san sun ba.
Wani kuwa Allah ce yau mai ƙurbin da zina kafaru ala Allah sai ce musu azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya. Ai ku cinye ɗin duniya. To ai kun cinye ɗin duniya. Yanzu da gari ya ɗauka cikin musuwar kuma ba ku sai kun yi maka haka da su ne ce muku da guje. Ina ba ta gane ko ai yau imani ne kai ke amfani da zaka shi. A yau mutum zauna azabar duniya yau da ta kawo da azabar mutum ya kirci bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri haqq, saboda girman kan da kuke yi akan gaskiya ba, wanda ma kuntum tafsukun, saboda abin da kuke na fasikanci. Allah ya shirye da wal kafiruna su kuma kafirai lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani. Allah yaziduhum, Allah ba zai ansa musu ba, wa inna ma yaziduhum azaban, su ne ƙara musu azaba ne. Idza du'a'uhum lahu, domin roƙon da suka yi wa Allah ma'a kufrihim, tare da kafircin su, kana kafirci kana roƙon Allah, to wanda istihza'i izini zai ga Allah. Kana wa Allah shi din, kana roƙon shi, ka roƙa ya karɓi mana da kuma haɗawa da Allah, wanda kake haɗawa da Allah kake yi da mutane shi ka roƙe shi ma. An gane da kai? Awal mustazi shi ko mai izgili yajri ala waqti su'i amali, sakamakon shi yana dacewa da irin mummunan aikin shi, sakamakon shi yana gudana, yana dacewa da irin mummunan aikin shi. Wa idza wajada shay'an fi dunya, idan ya gama ya samu wani abu na duniya, min ma sa'alahu, ma abin da ya roƙa min Allah, daga Allah, wani istidraji fara bai Allah ne ko ya Allah ne har ya kai Allah ne shi kuma da nan to sai ya roƙa Allah ya ce Allah ta da wannan lokacin ta'ala ya daga cikin tsayin Allah madaukakin sarki ilqa'ur rizqa lil makhluqin, Allah ya ba da arziki ga ainihin mutane bi qadari muqtadal hal as-salihah lahu, gwargwadon inda halin su na ƙwarai ya hukunta. Sai Allah ba su arziki irin yadda kuke wa Allah da'a, sai Allah ba ku arziki irin shi yadda kuma ni wajen bin Allah yadda Allah ta ne ita mu da muke da tun kawo Allah kawo mu da wadata da kwanciyar hankali, gwargwadon yadda ku bayar da wa Allah da'a gwargwadon da sake yin da hannu ma. Amma kuna wani ya ƙara an ja da ɗan ƙara matsewa, kuna ƙara baya ana ƙara matsewa, ina ba ta gane ku. Amma yadda kuka matsa wajen bin Allah, yadda Allah ya ƙara muku ƙwararren ƙwararren shi yasa Allah ya faɗa wata cewa law anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Yace da a ce mutanen alƙarya, da a ce mutanen birni za su yi imani, wattaqaw, kuma su kiyaye dokan Allah, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah ce da mun buɗe musu ƙofofin arziki sama da ƙasa, sama da ƙasa ko ya buɗe ƙofofin arziki. Ashe kaga idan ka kana so ka sami yalwar rayuwa da kwanciyar hankali da sauƙin rayuwa, kamar da Allah dan kayan shi ne, kayan Allah ne, Allah kuma kayan shi yana bayarwa ne ga wanda inda ya so, amma kuma ba su shi
Shi Shi bai ci an dame shi mana. Ba ci an dame
Ai Allah ne da kai sarki, shi abin da yake so shine ka dage da roƙon shi. Ina ba ta gane to alamun kai bawa ne kana da buƙatar. Ina ba ta gane to Allah ya sa mu dace. Saboda yawan lokaci, insha Allah ta'ala mu dakata a nan, sai mu tashi wannan aya walau sallallahu rizqa ibadi. Mara da wannan to sai Allah ya
Assalamu alaikum. Bai fiye na shugaba wasu masu suna tunanin cewa kasuwa da masu kai ne ke mutane suna kaza suna kaza, amma kuma suna da dukiya, suna hawa motoci iri kaza. Sai wannan tunanin ba zai iya haifar da cewa ya ga cewar ai kamar ya yi abin da suke kamar daidai ne ba.
In sabilillah. A ainihin da mun gani a karatu da malam ya kawo ce wa idza wajida shay'an fi dunya mimma ta'ala, idan mutum ya ga shi kafiri ko fasiki ya ga ya samu wani abu na abin da ya roƙa na a wajen Allah, ma da ce wa huwa istidraji, fara kawai Allah mishi, ya Allah mishi ɗaurin ragon sallah ko sai ɗaurin ragon sallah ko ya ke mishi ana ban shi da yunwa ne, ana ban shi mai shari'a da magani, ga abinci, ga magani, ga abubuwa masu iya jiki ko, amma me yasa ke wuce an sa ranar ne, an sa ranar yanka shi.
Na buga muku misali da kama mashe da yara. Mashe da yara ko ba misali ba. Shi Allah ya ɗauka sarki ya ga yara suna ba mashe ne ko kuma shi ne ko wani ɗan tsuntsu da yake yin sheka a gida ko a masallaci ko a wani wuri ne ko a gairi ko a jirgin ruwa tsara juna. Idan yara su kama shi zai sami igiya zaren buhu su ta kullawa su ta kullawa sai su ɗaura ya yi dogo sai samu ƙoruhu ko kuma sai su ɗora zare a ƙasa sai su kishi sai ya tafiya ya tafiya suna ganin kamar wani gida a wani da kyau suna ƙare suna eh Allah sarki ya tafi. Idan suna son gani kuma da sun kawai da sun jawo igiya yana da sai a har suna wani su. Saboda haka kar ka ɗauka wani kaga Allah ya ƙara musu arziki ya suna tawayewa. A'a, Allah na musu jinkiri ne sai sun tara laifin gam da sai Allah ya kama su jifa. Allah ka tsare. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama da wannan ibada, muna roƙon bukatun mu alkhairi Allah ya biya mana. Ya Allah, bukatun mu alkhairi Allah ya biya mana. Ya Allah, bukatun mu alkhairi Allah ya biya mana. Ya Allah, kowa da damuwarsa Allah ka mana maganin damuwa. Allah, kowa da damuwarsa Allah ka mana maganin damuwa. Ya Allah, muna roƙon ka iyayenmu da malumanmu da kakanninmu Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su Allah ka jikansu da gafara. Allah ka yafe musu kurakuransu. Allah ka shigar da su cikin aljanna firdaus. Ya Allah, waɗanda muke tare da su Allah ka sa mu zama sanyin ido gare su. Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka ba mu ikon ɗaukar ɗawainiyarsu. Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Allah ka inganta rayuwarsu. Allah ka inganta rayuwarsu. Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu kwanciyar hankali. Allah, wannan musiba take a gaban mu na kidnapping a wannan yanki namu muna roƙonka Allah ka yaye mana. Ya Allah, ka yaye mana. Ya Allah, ka yaye mana. Allah, duk wanda ya sa hannunsa ake wannan ta'addanci Allah masu shirya cikin su Allah ka shirye da su. Allah, duk wanda ba za su shirye Allah ka nuna maganin su. Allah ka nuna maganin su. Allah ka nuna maganin su. Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannar firdaus. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannar firdaus. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannar firdaus. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.